Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 27.
Yau ni Allah na tuba, ai ba uban da ya isa ya sa zaman Katsina ya gagare ni. Na ci uwarki idan baki hana zaman Katsina gagara ta ba. Rafiq ya shiru ya ce, "Interesting, that's what I'm talking about." Ya kwashe plate da cup ɗinsa ya kai kitchen. Ya fito yana dariya ya ce da su, "You all can leave while you still can. This is the only opportunity you have. It's now or never." Sauda ta ɗago kai ta kalle cikin masifa ta ce, "I never back down from a fight. This woman will regret doing this to us." Rafiq ya murmushin mugunta ya ce, "In that case, I will sit back and watch." Nena ta ce, "Uban me kake ce musu?" Ya yi dariya ya ce, "Ce musu ne su fita, ta ce wai su ba za su fita ba sai sun koya miki hankali. Wani abin ma bai dace in faɗa miki ba saboda ya yi nauyi da yawa." Nena ta ce, "Ka yi wa Allah ka gaya min." Ya girgiza kai. Daga cikin Nasiba ta ce, "Hamma, stop, this is not funny." Nena kuwa ta ce, "In kika fito sai kin ci ubanki, Nasiba." Ta damƙo wuyan Saude ta cusa a hammata, ta matse mata kai. Mima ta yo kanta, Nena ta wurgar da Saude kamar kayan wanki. Saude ta bige da bango. Nena ta ci nasarar damƙo gashin dokin Mima ta dinga ja. Mima kam sai ihu take. Nena bata ƙyale ta ba sai da ta tsinko kitso ɗaya. Kan Mima ya dinga jini, ita ma ta yadda ita a ƙasa. Ta cicciɓo Anisa da har yanzu bata gama kukan marin da ta sha ba. Nena ta bige bakinta ta ce, "Ke mai bakin rashin kunya ko? Ni kike yi wa turanci?" Ta waiga ta hango cajar rediyon da ta ɗauko na dukan Rafik. Ta waiga ta ga Rafik na dariyar mugunta har da riƙe ciki. Ta ce, "Kai dunkum, miƙo min cajar can." Da sauri ya ɗauko ya miƙa mata, ta dinga shauɗawa Anisa. Anisa tana ta ihu. Saude ta taso don ce ta ɗiyarta, ita ma bata tsira ba. Nena ta hau shauɗa mata ita ma. Mima ko lafewa ta yi a can baya ta dafe kai. Saude ihu, Anisa ihu, Rafik dariya har da hawaye. Jan alamun za a shigo ya sa ta ce, "Kai dunkum, ba za ka je ka rufo min gidan nan." Rafik har da tuntuɓe gurin fita don tsabar dariya. Nan suka ci karo da Zaid. Cikin tashin hankali ya ce, "Fik, ihun me nake ji haka?" Rafik dariya ta hana shi magana ya dinga nuna masa baya. Zaid ya shiga cikin gidan da sauri. Ganin Nene tana talabtar Saude, Anisa da Mima kamar Allah ya aiko ta. Da sauri ya ce, "Subhanallah, Nene, me zan gani haka?" Bata fasa laftarsu ba ta ce, "Wallahi zai da bawan Allah ka matso gurin da sai na lafta maka kai ma." Zai da ɗaga hannun shi alamun ban haƙuri ya ce, "Nena mu dan Allah ki yi haƙuri." Ina, sam hankalin Nene ya yi nisa, ba ta jin abin da zai ke cewa. Haka ta ci gaba da kilarsu. Zai da yi saurin cewa, "Nene, kin taɓa cewa idan ina buƙatar wani abu a gurin ki kan iya shakka sanar da ke. Ko menene zaki min in har bai fi ƙarfin ki ba. Nena, wannan ne abu na farko da na fara tambaye ki, dan Allah ne ne. Ki bar su haka, ki yi haƙuri, sun ladabtu. Na tabbatar ko me suka miki sun gane kuskuren su." Kallon zai tare tana nazarin sa, can kuma sai ta yadda cazar ta ce, "Wallahi sun ci darajarka, kai kaɗai ka isa ka hana ni wallahi. Don ko Mamman ne ya da duniya yau sai mun kai ruwa rana kafin na haƙura wallahi." Zai da ya murmushi ya ce, "Na gode sosai." Saude ta tashi tana kakkaɓe jikinta. Anisa da Mima basu bar gurnanin kuka ba. Saude tana cewa ba abin da tsofaffi ke tsoro kamar 'yan sanda. Ta ce, "Wallahi 'yan sanda zan kawo miki. Sai kin yi da za mu taɓa lafiyar jikinmu." Aiko ne na ta zabura ta ce, "'Yan sanda? Na ci uwar 'yan sanda. Na ci uwar hukumar jami'an tsaro dukkaninsu. Kin ci uwarki idan baki ɗauko min 'yan sanda ba." To fa, yau muna karanta littafin Katsinawa sai a hankali. Ke bari in ƙara lafta ku yadda za ku ɗauko min su da hujja. Aiko ne na ta wawuro cazarta. Haba, zo ka ga rige-rige tsakanin Mima da Saude da Anisa. Har suna tura junansu, kowanne na rige-rigen fita daga gidan Nene. A wannan karan ba Rafik ba, hatta Zaid sai da ya dara. Nena ta ce, "Kina iya fitowa, mai tsoro kamar farar kura." Simi simi Sibi ta fito daga ɗakin rungume da Aiman a jikinta, ta ci kuka har ta gaji. Rafik ya yi ƙoƙarin karɓar ta amma ta ƙi yarda da shi. Sai babanta ne ya karɓe ta ya ɗora ta a kafaɗa. Don yau ta ga tashin hankalin da bata taɓa gani ba. Zaid ya nisa ya ce, "Wai me ya faru ne? Me ya kawo su Mima gidan nan?" Daina ta yi carab kamar mai jira ta shiga karantowa Zaid abubuwan da suka faru tun bayan shigowar su Anisa. Ran Zaid ya ɓaci matuƙa, sai ya fi ganin laifin Rafik. Cikin ɓacin rai ya ce da Rafik, "Why don't you stop them da suka fara zagin Nene? Me yasa baka hana su ba?" Kamar ba zai amsa shi ba, sai ya daure ya ce, "Saboda I know she will handle them in her ways, which she did." Ran Zaid ya ɓaci, zai sake magana Rafik ya saurin cewa, "Look uncle, I tried to warn them. I even told them to leave, but they didn't want to listen, so I let them be. Ko ba haka ba ne ne?" Kamar ta san me aka ce ta ce, "Haka ne zai da bawan Allah." Nan zai dai dan bata haƙuri, ya ba Nasiba haƙuri. Ya kalli Rafik ya galla masa harara. Shi ko ya ɗauke ido ya kamar bai gan shi ba. Nena ta ce, "Ka bar hararar shi, ai ni yau dunkum ya burge ni. Ka san shi ya miƙo min wayar rediyon nan, kuma ya fassara min abin da suka ce." Rafik ya guntun tsaki kamar ba shi ya gama dariya ba ɗazu. Nena ta ce, "Su dunkum, ashe ana ganin haƙoranka?"
Wato kai mugun abu ne abokinka ko? Sai kaga abun mugunta kake darawa. Ai da na sani na shafta maka a gadon baya sai ka yi dariyar da kyau. Zaiti da Sibi suka sa dariya, shi kuma ya ɗaure fuska. Sauda ta ja majina ta ce, sai na koya tsohuwar na hankali. Sai ta yi nadamar abin da ta yi mana. Sai zaman Katsina ya gagare ta. Wallahi sai ta yaba wa aya zaƙinta. Mima na matsar kwalla ta ce, wallahi sis, idan ke baki ba ni sai na ɗauki mataki. Wallahi zan iya kashe su da hannuna. Duk tsanar da na yi wa tsohuwar nan na fi tsanar jikarta. Na tsane su. Tsanar da ban taɓa yi wa kowa ba. Cikin kuka Anisa ta ce, "Mommy, make them suffer." Sauda ta yi dariyar mugunta ta ce, "Ku zuba min ido." Ta janyo wayarta ta lalubo namba tsohon aminin ta makale. Karfe 9:30 ta fito don zuwa makaranta. Tana da lectures ƙarfe 11. Za ta fita da wuri ne don ta samu abin hawa ta isa da wuri. Don tafiyar kusan minti 45 ne. Sauri take yi bayan ta gama shirya Aiman tana bacci ta ce da Nene, "Uncle Zaid zai zo ya ɗauki Aiman, zai kai ta gidan kakannin su Rafiq, za ta musu yini. In kuma ta yarda ta kwana to." Nena ta ce, "To shikenan, sai ya zo, ke ma Allah ya dawo da ke lafiya." Har sun yi sallama Nena ta ce, "Ba za ki tsaya ki ci wani abin ba?" Ta ce, "Da na je makaranta zan siyi kofan ke ne. Na fi son in isa da wuri." Ta mata addu'a tsari ta fita daga gidan. Kamar daga sama ta ji hon ɗinsa, ta waigo da sauri ta saka masa murmushi. Shi kuma kamar ya ga wani kashi ya turɓune fuska ya kawar da kai. Bude ƙofar ta ta shiga. "Hamma Rafiq, good morning." Tsaki ya ce, "Fine," ya ɗauke kai. Tunda suka hau hanya ba wanda ya sake wa ɗan uwansa magana har suka iso makaranta. A nan ne ta ce kai ta bayan science theater. Kamar ba zai yi hakan ba, sai kuma ya kwana da ƙarfi har tana bugewa da window. Daidai tiyata suka tsaya. Ba mutane a gurin sai jefi jefi. A ranta ta ce, "Ya ilahi, gani gare ka." Maimakon ta fita sai ta gyara zamanta ta sa hannu cikin jakarta, ta ciro zoben da mami ta bata, ta sa a yatsarta na kusa da ƙarami. Ta gefen ido yake kallon abin da take yi. Ta wutsiyar ido ya ƙare wa zoben kallo. Wani abu ya ji game da zoben. Da sauri ya juyo gare ta inda take wasa da yatsunta, tana juya zoben a yatsarta. Mukut, ya haɗiye yahu. Ya kalli yatsansa, shi ma irin zoben ne saka hannunsa. Ya sake kallon hannunta. Sai da ta lura ya tantance kafin ta buɗe ƙofar ta ce, "Hama, sai an jima, na gode." Har ta sa kai za ta fita ta tsinkaye muryar shi inda ya guntun tsaki ya ce, "Na ce ba?" Murmushi dai kafin ta dawo ta ce, "Ya ka ce?" Sai kuma yana dama tsaida ta, to me zai ce mata? Zuciyar shi ce ta tunzura shi ya ce, "Ina kika samu zoben hannunki?" An zo gurin, ta faɗa a ranta. Au, wannan zoben? A wonderful woman with a beautiful heart gave it to me. Ka san me? Ta ma bani tarihin zoben. Wai her beloved son gave it to her ranar zagayowa haihuwar ta ran da ta cika shekara 40. Wai ashe musamman ya je Dubai ya sa aka yi masa zoben guda biyu. Ya kawo mata as her birthday gift. Ya sa nashi ya sa mata. Ya ce da ita, "Mamina, this is my love for you." Ya nuna mata na hannun shi ya ce, "This is the twin of your ring. Even if we are far from each other, this ring is linked to our hearts. Hamana, dan Allah ba su burge ka ba?" Ya ɗago ya kalle ta. Ta kasa gane yanayin da yake ciki. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur. Ta firgita har ranta, amma sai ta dake ta ƙarfafa wa kanta gwiwa ta ce, "La, Hamma, kalli zoben hannunka, kamar nawa. Duba ka gani, iri ɗaya ne wallahi. How is that even possible?" A lokacin kuma ran shi ya ce, "She met mami." Gabaki ɗaya tsika jikinsa suka tashi saboda tashin hankali. Bata fasa magana ba ta ce, "Kai ma zoben ka na da ɗan biyu? Akwai wanda ka ba zoben ka? Ƙila kai ma mamanka ka bawa ko?" Da ƙarfi ya ce, "Shut up!" A tsorace ta kalle shi ta ce, "Hammana, are you okay? Did I say something wrong?" Cike da natsuwa ya ce, "Get out." Tsoro ya gama cika ta, bata taba ganin ya fusata haka ba. Muryarsa ta sake ji cikin ƙaraji, ido rufe ya ce, "I said get out!" Jiki na rawa ta ɗauki jakarta ta buɗe ƙofa za ta fita, sai kuma ta fasa, ta dawo ta kulle ƙofar. Jin an kulle ƙofa ya sa shi buɗe ido a hankali. Ganin ta zaune ya bashi mamaki. Ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Are you deaf? Don't you understand English again? Okay, na ce ki fita. Ki fita ki bar min motata." Kai tsaye ta ce, "Ba zan fita ba. You have to listen to what I'm about to say to you. Idan ka ga dama ka yi aiki da shi, idan ka ga dama ka watsa da ta bayan kunnenka. Rayuwa ɗaya ce. You only get to live once. Idan yau ka faɗi ka mutu, ka san makomarka? Ni ban san kusancinka da Ubangijinka ba. Amma yau idan ka mutu ina kyautata zaton kai ɗan wuta ne. Saboda me? Saboda kana fushi da mahaifiyarka. Baka neman albarkarta. Kar ka manta akwai haƙƙinta a kanka. Fushi, duhu, emptiness, loneliness sun cika zuciyarka. Kai kana tunanin kai ke da kanka? You can do whatever you like, whenever you please, with no apology. Kai komai kai daidai ne. Ɓacin rai ya hana ka facing reality. Abu is very clear amma zuciyarka ta mutu. Ko in ce ka kashe zuciyarka da kanka. Alhali you are a good person with beautiful heart, amma baka so ka ga hakan. You are forcing yourself to be mean.
Amma ƙasan zuciyarka kai mutumin kirki ne. Ga ka da tausayi, ga ka da kula. Please realize that side of you. Da tsawa ya katse ta cikin ɗaga murya ya ce, "No! You think you know me? You know nothing about me. Now get out of the damn car." Ita ma cikin murya kuka take cewa, "Na ce maka ba inda zani. I'm not done talking to you. If you don't want to realize your good side, then I will make you realize them. Lokacin da aka kai ne asibiti, me yasa kake kula da mu? Abincin safe, rana, dare. Me yasa kake kai ni makaranta? Zuciyarka mai kyau ce, amma ka danne ta kai a dole baka damu da kowa ba, ko kuma ma ba wannan ba. Ka tuna ran da kace in fitar maka daga mota? Ran da zaka kawo ni makaranta? Ran da nake ta maka tsaki? Ka dire ni a tsakiyar daji? Na san ka tuna. Ka tafi, me ya da kai? You couldn't leave me there saboda you care." Da sauri ya ce, "No, I don't. I was only saving you from your stupidity. Kin tsaya tsakiyar titi kar mota ta bige ki. People will get hurt. People like Uncle Zaid and Malesh." Ta ce, "Koma dai menene, you care about the people you love. Ba dole sai ni ba. Dama ai ni ba kowa ba ce. Amma su ka damu da damuwarsu. Ka kasa bari na saboda su. Kaga kuwa wannan shine abin da nake so ka fahimta. You have a beautiful heart. Ke, I don't care about anyone. Uncle Zaid is all I care about. And maybe Malesh. I can sacrifice anything for them." Ta masa wani irin kallo ta ce, "Really? Tell me, me kake yi har yanzu da zoben hannunka? Me kake yi da ɗan uwan zobenka da ka ba maminka? Saboda kana santa, saboda ɓangaren zuciyarka da ke santa. Akwai ɓangaren zuciyarka da ke son sake ganinta. Fushi da bakar zuciyarka ke hana ka." Rafik ya girgiza kai ya ce, "Ki mun shiru please. Ya ishe ni, Nasiba." Da sauri ta kalle shi. A saninta da shi ko Sibi bata taba ji ya ce mata ba, amma yau ita ce yake kira da Nasiba. Ya ilahi. Ya bata tausayi, amma dole ya gane abin da yake yi ba mai kyau ba ne. Ta ce, "Kaga matsalar ka ko? Ba ka son gaskiya. Da an fara gaya maka gaskiya sai ka tsaye da mutum. Ita gaskiya ɗaya ce kuma ɗaci gare ta. Listen now. I'm going to make this straight to you in case you don't know. Aljanna namiji tana ƙasan tafin mahaifiyar shi. Sai ya bi ta zai samu shiga aljanna. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira uwa sau uku kafin ya ce uba sau ɗaya. Ko ka san duk wanda ya sa mahaifiyarsa kuka baya ganin daidai? Ka san iyakar hawayen da ta zubar a kanka? Ka san zanuban da kake kwasa a ranar da ta tuna da kai ta zubar da hawaye? Ya ilahi, I don't have to lecture you on this. Kai ka san abin, amma fushi ya hana ka ganin hakan. Ka taɓa tambayar kanka? Shin yadda nake wa iyayena, musamman mahaifiyata, ina kyautawa? Duk abin da ta yi min tun ina ciki har girma na, ta cancanci abubuwan da nake mata? Kai ko ma me ta yi, she's still your mother. Ko kisan kai ta yi, she will remain your mother. Balle something you are not sure of, something no one is sure of. You didn't bother to find the truth. Kai an maka laifi, ba kuma wanda ya isa ya ce ka yi. Ask yourself if this is the way you want your children to treat you when you are grown. Dan abin da kai shi za a yi maka, fiye da ma wanda kai, dole a maka. If you are not measuring up, it's not too late. You can make a change this very day. Uwa ta fi ƙarfin wasa wallahi. Ka tashi ka fuskanci matsalar ka tun kafin dare ya maka. Tun kan a waye gari a ce ba kai ko ita a duniya. Only then zaka shiga damuwar da tafi wannan matsi. I have said my piece. Tana kuka ta ciro fefa da biro ta yi rubutu, ta ajiye masa a cinya. Ta ce, "Gashi, this is her address. Ban ce ka je ba. You decide what to do with it. Ina so ka yi tunani, ka tuna who is your mother." Ta share hawayenta ta buɗe ƙofar ta fita, ta bar Rafik zaune kamar gunki. Hannu ya sa akai ya damƙi gashin kansa, jejiyar kansa kamar za ta fito. Nan ya soma tunanin halin da ya iske mami a ciki. Sai ya tuno da daɗin lokutan da suka yi da mami, daɗi da Rafiya as a family. Ya tuna wace ce mami, abin da bai taɓa yi ba, kanshi ya hau sarawa. Ya kusa minti 30 baya fitar Nasiba yana hawaye, hawayen da ya rasa na miye. Ya kunna motarsa ya fita a guje kamar mai shirin tashi sama. Nasiba ta fito daga maɓoyarta ta ce, "Allah ka sa ya ji. Allah ya tsare ka, Arlima."
Malali, Kaduna. Shigowar ta kenan daga gidan Ummin Anan, ta miƙa musu kular ɗan wake, don yau ɗan wake ta yi. Ta kalli agogo ta kai ƙarfe 3:16. Ta ce, "Kai, barin ɗan yi bacci kafin la'asar." Kishingiɗar ta kenan akan kujera ta ji motsin mutum. Tana ɗan kallo ƙofa ta ga mutum a tsaye. Jiki na bari ta miƙe tsaye. Ta kasa yarda da abin da idonta yake gane mata. Baki na rawa ta nuna shi da yatsa ta ce, "Rafik." A hankali ya ce, "Mami." Da sauri ta rantse ido daidai ɗigar hawayenta, tana addu'ar kan Allah ya farkar da wannan mafarkin da take yi. Yau Rafik ne ke kiranta da mami. Ba za ta so ta taɓa tashi daga wannan baccin ba. Ta kowa ya kusa da ita ya sa hannu ya share mata hawayen da ke zuba a idonta. Jin an taɓa ta yasa ta gane ba mafarki take ba. A hankali ta buɗe idonta fes akan fuskar shi da ta koma ja. Ta girgiza masa kai. Da sauri ta rungume shi tana kuka. "Rafik, Rafik my child. Rafik, ka yafe min. Rafik, na halaka rayuwarka. Ka yafe min dan Allah." Shi ma kukan yake yi sosai, kukan da bai taɓa irinsa ba. Ya ce, "Mami, me yasa?
Mami, why? Why? Why, mami? Me yasa zaki haka? Ta dago da sauri ta ce, wallahi ban sani ba. Ban sani ba, Rafik. Ni na san bani da mafita. Allah kaɗai ne gata na, shi kaɗai ya san abin da ya faru a wannan ranar. Amma wallahi ban san komai da ya faru a ranar ba. I totally have no idea. Please believe me, my son. Zuciyar shi ta tambaye shi, wai kai dama tun farko me yasa ka yarda da mami za ta iya aikata wani abu makamancin haka? Ita da kullum take muku nasiha akan ku nisanci zina. Wata zuciya ta ce, da idan ka fa ka ganta. Da sauri ya kawar da tunaninsa ya sake rungume ta. Ya ce, it doesn't matter anymore. Ba za ki iya aikata hakan ba. I was blind to see. We were all blind to see the good in you, but not anymore. I swear on my dead sister, whoever did this to you will pay. Ta ce, a'a Rafik, ka daina irin wannan rantsuwa, ba ta da amfani, ba kyau. Kuma don't let anger have control over you. Calm down. Ya yi ajiyar zuciya ce, mami, whatever I said to you in the past, please forgive me. I don't mean any of it. I was so stupid to forget who you are. Someone said in har kina fushi da ni ba zan taɓa ganin daidai ba, ki yafe min. Ya isa haka, my baby, baka min komai ba, I got you, I'll always do. Ta jawo hannun shi ta zaunar da shi tana shafa hannun nashi tana ta murmushi. Tana ganin komai kamar mafarki. Ta ce, ka san me na dafa? Ya girgiza kai. Ta ce, dan wake. Ya yi dariya ce, kina son dan wake har yanzu? Ta ce, kai ka koya min dan wake. Ya tashi ya ce, bari in je in zubo mana ko? Ya shiga kicin ɗin, ita kuma ta dubi gabas ta yi sujudu shukur. Tana gode wa Allah da ya dawo mata da ɗanta gare ta. Saura baban shi da take addu'ar shi ma Allah ya sa ya fuskanci gaskiya. Rafiq ya zubo masa dan waken ya kawo falo ya ajiye akan kafet. Ya riƙo hannun mami ya zaunar da ita a ƙasa. Ya koma ya ɗebo mai da yaji a kwano ya zo ya zauna. Haka suka fara ci, yana sa mata a baki tana sa masa. Hawayen farin ciki ga baki ɗayansu suke yi. Har dai Rafiq da ya koma lallashin mami har suka gama. Ya kwashe kayan ya shiga ɗaki ya alwala sallah azhar, ya ja su jam'i suka yi la'asar. Da suka ida suka hau labarin duniya. Allah sarki Nasiba, Nasiba alheri ce Rafiq. Nasiba alheri ce a gare mu duka. Ko baka faɗa ba na san ita ce silar zuwanka Kaduna. Murmushi kawai ya ce, mami kin santa ne? Ta ce, tashi mu je gidansu yanzu. Ya ce, a'a, I want to spend more time with you. Ta ce, ba nisa, makota ne, yanzu za mu dawo. Suka nufi gidan su Nasiba, daidai shigowar Abi. Rafiq na ganin shi ya je ya rungume shi. Abi ya bubbuga bayan shi. Ya ji daɗin ganin Rafiq a haka. Lalle in ciwo cuta ne to tabbas addu'a ma magani ce. Ya ce, jiki ya yi kyau Rafiq, Allah ya sa a dace. Ya yi murmushi. Ina mutuniyar taka, nenanka? Guntun tsaki yayi, can kuma ya murmushi ya kwashe labarin da ya faru jiya ya ba su. Dukkaninsu suka yi ta dariya. Abi ya girgiza kai ya ce, na ce wa Nena ta daina biye wa yara, ta ƙi ji. Ita jinta take yi kamar 'yar shekara 15. Suka sa dariya. A nan ya zo ya hau kan Rafik. Rafik ya ɗaure fuska don baya son yara. Amma ganin idan Abi da Ummi akan shi ya sa shi yin yaƙen dole. A nan na matuƙar kama da Nasiba. Ya ce, ka san Adasibin ne ne? Kai kawai Rafik ya ɗaga. To ka tafi da ni gurinsu. Rafik ya miƙe tsaye ya ce, idan an yi hutu kaji? Ya kalle su ya ce, ina son koma Katsina yanzu. Mami ta zaro ido ta ce, Fik, 5 saura fa. Ya ce, eh mami. Abi ya ce, da dai ka bari sai gobe. Ya ce, gobe ina da test ƙarfe 8. Nan dai suka masa Allah ya tsare hanya. Ya ja hannun mami suka wuce gida. Sun daɗe suna magana ta ce, Arlema, ba za ka bari sai gobe ba? 6 fa har ta yi. Ya ce, zan tafi dai. Your prayer keeps me moving. Ƙara rungume ta yi kafin ya sake ta ya shiga mota da sauri don ganin za ta fara kuka. Nan ya ɗauki hanyar Katsina ta bi shi da addu'a. Rafiq, Allah ya tsare hanya, ya kai min kai lafiya, ya sa ka iske su lafiya, amin. Layout Katsina. 11:45 na dare. A gajiye likis ya shigo unguwar, duk ya gama gajiya. Ya wahala sosai don sai da mota ta tsaya masa a daɓai. Unguwar shiru, baka ganin kowa a waje. Abinka da unguwannin 'yan gayu, kowa na cikin gidansa ya kulle. Daga nesa ya ga hayaƙi na tashi daga kan katangar wani gida. Ya ce, to fa, wannan hayaƙin daga ina? Ko da ya kusanto gidan sai ya ga gidan Nene ne ke ci da wuta. Ai bai san lokacin da ya fita daga motar ba. Gidan na ci da wuta, ya rasa me zai yi. Da sauri ya dinga kiran wayan Nasiba. Tana ringin ba a ɗauka ba. Duk ya bi ya damu. Ya nufi ƙofar da niyyar ya buɗe, ya ji wani irin zafi. Ya ja da baya ya fashe da kuka. Uncle Zed ya fara kira. Zed bai ɗauka ba, a lokacin yana toilet yana wanka. Ya yi tsaki cikin kuka ya kira Malesh. Malesh ya ɗaga. Guy, how far? You never sleep? Cikin rudani ya ce, Nasiba, gidansu na ci da wuta. What? Cewar Malesh, gani nan zuwa. Ya kashe wayar. Rafiq ya dinga ƙwanƙwasawa maƙotansu Nasiba, don su ma wutar ta fara hawa katangarsu. Dan ya tunanin 'yan kwana-kwana. Ai kafin ya samu taimako daga maƙota, ƙila gidan ya ƙone ƙurmus. Hannu na rawa ya latso nambar daɗin shi. A lokacin yana kwance, sai dai ba bacci yake ba.
Yana tunanin wani abu da bai san ko meye ba. Ya ga kiran Rafiq, ya ɗaga da mamaki. "Ibn Zaid, ya aka yi da daddaren nan haka?" Baki na rawa ya ce, "Daddy." Daddy ya tashi a firgice ya ce, "What is it, son? Calm down and talk to me." Da ƙyar ce, "It's Nasiba and Nene." Zumbur Daddy ya miƙe ya ce, "Me ya same su?" "Gidansu na ci da wuta. Daddy, ban san me zan yi ba." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Stay still, son, gani nan zuwa. I will make some phone calls." Ya tashi ya zura malin malin ɗin shi kan dogon wandon da ke jikinsa. Ya dialo nambar shugaban 'yan firefighters. Ya sanar da shi komai. Suka ba shi tabbacin yanzu za su fito don ceton su. Zaid ya kira Rafiq bayan ya fito daga wanka. Amma Rafiq bai ɗauka ba. A lokacin makocinsu ya buɗe gida ya fito da yaran shi maza sun fara zuba gidan Nena ruwa. Amma kamar ana ƙara rura wutar. Malaysia kira zai ta sanar da shi. Hankali tashe ya bar hotel ɗin ya nufo gidan Nene. A tare 'yan firefighters ɗin da Daddy suka iso. Sai Malesh, Rafiq ya rasa sukuni. Tunda 'yan kwana-kwana suka kunna inji suka kashe wutar gidan Nene. Hankalinsa a tashe, Rafiq ya dinga bubbuga gidan Nene amma babu alamun akwai mai rai a ciki. Da ƙarfi ya ce, "Duk sun mutu," kamar wani zautacce. Malesh cike da tashin hankali ya ce, "No, ba su mutu ba. We just need to get in." Rafiq ya kalli 'yan kwana-kwanan ya ce, "Someone should break the goddamn door." Sai ya fashe da kuka. Zaid na fitowa daga mota ya nufo su. Rafiq na ganin shi ya rungume shi. Zaid ya dinga bubbuga bayan shi yana kiran, "They will be fine." Rafiq ya ce, "No, uncle, I can't lose them both. I can't." Daddy ya taba bayan Rafiq ya ce, "Rafiq, kaga an balle ƙofar. Yanzu za a fito da su a kai su asibiti. Insha Allah they are going to be fine." Rafiq ya waiga ya ga jami'ai sun balle ƙofar. A sittin ya ruga gidan ana rarrake shi yana fusgewa ya kutsa kai ciki. Zaid zai bi bayan shi, Daddy da Malesh suka riƙe shi. Cikin tashin hankali Zaid ya ce, "He can't get in there, ba shi da facial mask. Rafiq, dan Allah ka fito." Atishawa ya fara yi amma bai fasa kutsa kai ciki ba. Ko da ya isa sai ga sun ɗauke ne sun ɗora ta akan gadon marasa lafiya sun sa mata oxygen za su fita da ita. Sauran kuma suka nufi Nasiba. Bangaje sai ya nufe ta yana atishawa da tari, ya cicciɓo Nasiba kamar jinjira. Ba alamun numfashi a tattare da ita. Faɗi yake, "Hey, hang in there, I cannot lose you too. I lost Rafi'a." Kamar mahaukaci yake sumbatu ya fita da ita. Bai tsaya ko ina ba sai motar shi. A baya ya saka ta ya shiga ya ja motar. Malesh na kwala masa kira amma ina san baya ji. Officer ya ce da Daddy, "Ku tsayar da shi, she need first aid. Oxygen za mu saka mata, tana buƙatar sa yanzu." Daddy ya ce, "I'm sure asibiti zai kai ta." Officer ya ce, "I'm afraid kafin a kai ta asibitin maybe za ta iya mutuwa."
Yana tuƙi yana kallon bayan shi hawaye yana masa zuba. Sambatu yake yi. Dan Allah kar ki tafi ki bar ni. Rafi'a ta tafi, ke ma kar ki tafi. Ban san ya zan yi ba idan kika mutu. Ya Allah kar ka ɗauki ranta. Allah ka ɗauki nawa instead. Ire-iren maganganun da Rafiq ke yi kenan. Sanyin AC mota ya sa Nasiba farfadowa, ta hau tare. Da sauri ya juya ya kalle ta. Wani murmushi ne ya subuce masa, ya koma gefen titi ya taka birki ya tsaye da motar. Fita ya koma baya, hannunta ya riko ya ce, "Nasiba, Nasiba, are you okay?" Tari take ta yi ba kakkautawa. Ta zame hannunta daga nashi ta ce, "I'm fine, ina ne ne?" Ya ce, "Tana can gurin sa Uncle Zaid." Nasiba ta shiga tuno abin da ya faru tiryan tiryan. Ta ce, "Hamma, mu koma dan Allah. Ni da na can bata san halin da take ciki ba." Ya ce, "Karki damu, na san asibiti za su kawo ta. Right now I need to take you to a hospital." Ta ce, "Please mu koma, I'm fine now. I just need water." Da sauri ya ɗauko ruwa a gaban seat, ya buɗe ya bata ta kwankwada. Cikin sigar rarrashi ya ce, "Listen to me, zan kai ki asibiti a duba ki. Nena kuma is in safe hands. Bari in kira su in gaya musu kin farfaɗo sai mu haɗe a asibitin." Malesh ya kira. "Malesh, kuna ina?" Cikin damuwa ya ce, "Ga ta nan za mu zo Alheri Clinic dan ya fi kusa." "Bata farfaɗo ba?" "Wallahi kuwa Fik, ga ta nan ko numfashi ba ta yi." Rafik ya cije haƙoran shi. Ya ce, "Mu haɗe a asibitin, nima na kusa." Suka yi sallama. Sibu ta ce, "Ya jikin ne ne?" Rafik ya fita ya koma mazaunin direba tare da cewa ga ta nan za a kawo ta wancan asibitin. Daidai isowar ambulance aka fito da Nene aka shiga da ita ciki. Already dama Daddy ya kira dakta, aka yi da Nene emergency. Da ƙyar aka samu suka tsaya daga waje. Nasiba ko ta ƙi yadda a bata gado, a cewa ta ba inda ke mata ciwo. Daktar suka buga nan suka taɓa nan ba alamun Nene za ta motsa. Suka dukufa da aikinsu a matsayinsu na ƙwararrun likitoci. Bayan in mintoci likitocin suka fito fuskar su ba annuri. Dr. Sami ya ce, "I'm sorry, we couldn't save her." Luwu Nasiba ta zame ta zauna a ƙasa da bas. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cewar Daddy. Zai da ɗora hannayensa duka biyu a ka. Malaysia fara matsar ƙwalla. "What the fuck?" Cewar Rafiq. Ya sha kuma wuyan likitan.
"What do you mean by you couldn't save her? Huh?"
Dr. Umar ya ce, "Ku yi haƙuri, kamar tana da asma, kuma ta shaƙi hayaƙin sosai. Ku Ku yi haƙuri, addu'a kawai take buƙata. Bangaje shi ya shiga ɗakin, duk suka biyo bayan shi. Banda Nasiba da hawa yake mata ambaliya a fuska. Nena ta rasu? Nenanta? Inna lillahi. Nan da nan ta canza kamanni. Tausayin mahaifinta da gwaggonta da ke Jigawa suka kama ta. Suna mugun son Nene.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.